Ke ci gaba da muhawara akan taimakon motocin yaƙi na naira biliyan 1.5 da Najeriya ta ce ta saya wa jamhuriyar Nijar. Hukumomin Nijar sun ce ba su karɓi waɗannan motoci ba a cikin wannan shekara. Sakataren ma'aikatar cikin gidan ƙasar Saidu Halidu shine ya bayyana hakan, inda ya ce a cikin wannan shekara gwamnatin jihar Zamfara ce kawai ta baiwa jihar Maraɗi taimakon motoci guda biyar domin samar da tsaro akan iyaka. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Dangane da wannan cece-kuce da ake yi a Najeriya kan dacewa ko rashin dacewar taimakon motoci 10 da ake cewa gwamnatin ta Najeriya ta ba Nijar don tallafa mata ta fannin tsaro, na bincika a ofishin ministan tsaron ƙasar ta Nijar don tantance gaskiyar lamarin, kuma jami'ar yaɗa labarai ta ma'aikatar ta shaida mini cewa ba su da labarin Najeriya ta ba Nijar waɗannan motocin. Wannan ya kai na yin tattaki ma'aikatar ministan cikin gida, inda sakatare janar na ma'aikatar Saidu Halidu shi ma ya ce mini gwamnatin tarayyar Najeriya bata ba Nijar motoci ba shekarar bana. A saninsa gwamnatin jihar Zamfara ce ta ba jihar Maradi motoci biyar, kuma su ma guda huɗu kawai suka zo hannun hukumomin jihar ta Maradi, waɗanda tabbas ana amfani da su wajen ƙarfafa tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu. Tuni dai wannan cece kucen ta Najeriya ta jawo martanin wasu 'yan ƙasar ta Nijar. Nasiru Saidu shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a Muryar Talaka.
Babu hulɗa ko dangantaka ta duhu tsakanin Najeriya da Nijar. Kuma duk wani wanda rashin tsaro na Najeriya ya shafa ya shi daɗin wannan abun aka sai irin waɗanga magunguna da mun kai shi, musamman ma ɓangare wanda wannan rashin tsaro shafa su suna alfahari da irin waɗanga dangantaka wanda za a yi tsakanin Nijar da Najeriya, domin sun ga amfanin sojoji na Nijar in sun ka kawo ɗauki gare su, sun ga amfanin motoci idan sojojin Nijar suna da motocin cikin lokaci, in ma Nijar ta ba su, in ma ƙasar Najeriya ta ba su.
Shi ma dai Rafiu Habibu Ummani, wani matashin ɗan Nijar, ya yi tsokaci akan wannan magana yana mai cewa.
Nijar ba yau ta saba kama ma Najeriya yaki ba, tunda tun lokacin yaƙin Biafra Nijar ta kawo gudunmuwa wadda ba ɗan kaɗan ba an samu a nasara. Yau ɗan Najeriya bai kamata ba a ce yare da Nijar.
Nijar da Najeriya ne sun daɗe suna hulɗa ta kud da kud ta kowane fanni, domin hukuma gare su ma ta musamman Joint Commission da ke aiki akan haka, har ma ta fannin tsaron. Kasum Abdurrahman mai sharhi ne akan al'amuran tsaro a ƙasar ta Nijar.
Ita Najeriya ta san abin da yasa ta yi haka, ita ƙasar Nijar ta san abin da yasa aka yi haka. Duk wasu masu nazarin abubuwan da suke zuwa su dawo bisa yankunan sun san abin da yasa aka yi haka. In ka ɗauki wurare kamar irin su Damasak, sojojin Nijar bisa jagorancin Janar Tumba su ne na farko da suka fara shiga saboda amso garin daga hannun Boko Haram can da kenan. Kuma suna ci gaba da taka rawa cikin wannan iyaka ta arewa maso gabas kamar yadda suke taka rawa ta iyaka maso arewa maso yamma, tare da sauran ƙasashen da suke da hannu cikin kawo wannan kwanciyar hankali, ko arewa maso gabas na Najeriya ko kuma ita Nijar da ke taka rawa ita da Najeriya arewa maso yamma.
Dangane da wannan dambarwa dai za a iya cewa ta leko ta koma ma gwamnatin tarayyar Najeriya, wacce ministar kudinta Zainab Ahmed ta ce hakika an ciri kuɗin naira biliyan 1.14 daga baitulmalin Najeriya domin saya ma Nijar motoci 10 don tallafa mata ta fannin tsaro. Zancen ta ya zama akasin abin da gwamnatin ta Nijar ke faɗi. Baro Arzika ne mai refi.